Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Aljana ko Mutum. Kashi na huɗu. A jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Auwal ya zo ya samu Nawwar har gida yana zaune yana ta tunane-tunane. Auwal yake cewa, wato har yanzu baka daina wannan banzan tunanin naka ba ko? Ajiyar zuciya Nawwar ya sauke ya ce, Auwal, ya kamata mu je Kaduna don zuciyata ba za ta iya haƙura da Samira ba. Ina son in faɗa mata abin da ke raina ko da ba za ta amince min ba. Zan dai faɗa mata ne ko zuciyata za ta daina zugin da take. Auwal ya ce, hakan ma ya yi, insha Allahu na san za ta amince maka, kai dai ka ci gaba da addu'a. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Bayan haka, muna miƙa godiya da jinjina ta musamman ga gwanayenmu na littafi na uku. Fatima Jallo, wacce ta samu damar yin comment na farko, muna miƙa jinjina da godiya a gare ki. Sai Nasihat Umar, wacce ta samu damar yin comment na biyu, ke ma muna miƙa jinjina a gare ki. Sai kuma Maryam Umar, wacce ta samu damar zuwa na uku, ke ma muna godiya sosai a gare ki da dukkan ma masu yi mana comment. Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Yau Juma'a, Samiratu zaune a ɗaki suna hira da Zainab ƙanwarta da ummansu. Khadija ta yi sallama ta shigo, tare da gaida Umma. Zainab ta gaishe ta, Umma ta ba su waje. Zainab kuma ta tashi don shirin zuwa Islamiyya. Khadija ta ce, Samira, result ɗina ya fito fa na JAMB kuma na samu. Nawwara ta ce, na taya ki murna sosai. Ni ma abbana ya ce ya ba da kuɗi a zana min jarabawa lokacin da su Zainab za su yi. Khadija ta ce, ke dai Nawwara, babana ya ce na fitar da mijin aure in ya so daga baya na ci gaba da karatun a ɗakin mijina. Samira ta ce, haba dai, ki ce za mu sha biki sosai. To waye gwanin naki? Dariya Khadija ta yi, ta ce, ke ma ai kin san idan ba Malam Abdullahi ba na islamiyyar mu ba sai rijiya. Lallai ma Khadija, wato auren ma ya kusa shine sai yanzu kike gaya min. Ta yi murmushi, ke dai bari kawai, za mu sha bikin ustazai. Ke ma Nawwara ya kamata a ce kin fidda mijin kafin abbanku ya miki maganar aure. Kin san halin tsofaffin nan namu. Samira ta ce, kai ya ƙyale ni, ni kam ni har yanzu ban ga wanda nake so ba. Kai Samira, ba za ki daina ruwan ido ba ko? Kina son Zainab ta riga ki yin aure kenan. To in ta riga ni ma sai me? Dubu nawa ne suke aure su bar yayin nasu. To mu dai ba mu fatan hakan ta kasance a kanki. Samira ta ce, kin ganni nan ni soyayya ma tsoro take bani. Ki kalli fa ƙawarmu Murja yadda suke zabga soyayya da Nasir ɗinta, amma farat ta ɗaya ya juya mata baya, ya nuna bai son ta saboda ya haɗu da wacce ta fita. Duk gashi ta zamo abar tausayi, kai al'amarin maza yana bani tsoro. Allah dai ya zaɓa mana mafi ba mu mazaje na ƙwarai wanda za su riƙe mu da amana, amin suka ce. Samira ta ce, ni kam ki ɗan raka ni gidan Yaya Sauda mana. Ina son na kai mata kayan ɗinkinta ne wanda na karɓo mata. Khadija ta ce, oke ba matsala sai mu je. Bayan ta sanar da Umma ta ce, Allah ya kiyaye hanya. A dai dinga addu'a duk inda za a je. To Umma, in Allah ya yarda. Suna cikin tafiya sai suka ji wani sassanyen murya mai daɗin sauraro a bayansu. Ana cewa, Assalamu alaikum. Gabaki ɗayansu suka amsa tare da juyowa. Zaune yake a kan mashin ɗinsa wanda ake ce mai wayyo kuɗina. Sanye yake da shadda pink colour da wando daidai idon sahun shi, fuskarsa ɗauke da saje wanda ya kwanta lif gwanin ban sha'awa, idonsa sanye da tabarau, kallonsa yake cike da annuri a fuskarsa. A taƙaice dai Ustaz ne kyakkyawa ajin farko. Ya ƙaraso wajen su Nawwara ya ce, idan ba za ku damu ba, ku ɗan bani minti 2 don Allah. Nawwara ta yi saurin cewa, ba komai, muna jin ka. Khadija ta kalli Nawwara da kyau cikin mamaki, abin da bata taɓa ganin Nawwara ta yi ba kenan. Ya ce, da farko ni sunana Yusuf Muhammad, ni ɗalibi ne a makarantar State University, ina karantar Islamic Studies ne kuma ni mazaunin Kinkinau ne.
Ina yawan zuwa layin wajen abokina, Allah ne ya haɗa ni da ku, kuma take na ji ina son ki kuma da aure nake son ki, shi ya sa ban tsaya wata kwana-kwana ba na zo na faɗa miki, ina so ki zamto uwar 'ya'yana. Khadija ta katse shi da cewa wacce daga cikinmu? Ya ce wannan ƙawar taki. Ya nuna Nawwara. Ita kuwa Nawwara tun da ya fara zancen shi take kallo, muryarsa mai daɗi take sauraro, yadda yake fitar da lafuza cikin kwanciyar hankali. Murmushi ta shi ma ya maida mata da martani, ya kuma ce ko zan iya sanin gidanku don na kawo miki ziyara? Na ga kamar na tsai da ku na yi a nan kuma na san hakan bai dace ba. Nawwara ta ce ba matsala. Nan ta yi mishi kwatancen gidan nasu tare da faɗa mishi sunanta, suka yi sallama suka wuce. Samiratu ta kalli Khadija wacce take binta da kallo, ta ce, Dija na, yau na ga irin mijin da nake burin aure a rayuwata, Yusuf ya yi min sosai. Khadija ta ce ikon Allah, ki ce farar ta ɗaya har kin kamu, amma gaskiya za ku dace ba. Saboda shi ɗin irin abin da kike so ke ma ki yi karatu a kai shi yake karanta, wato Islamic Studies. Amma na taya ki murna ƙawata, ni ma na ji ya kwanta min a rai. Suka tafa. Nawwara kamar an sa ta a aljanna haka take ji. Allah sarki Nawwara, Allah sarki Nawwar, ko yaya zai yi? Auwal ne da Nawwar a gaban mahaifin Samira sun zayyana mishi abin da ke tafe da su, kuma ya ji daɗi sosai don ya san Nawwar mai ƙaunar 'yarsa ce. Ko bayan ran shi ba za ta yi kuka ba da idanunta, ya ce musu shi ba shi da matsala, ya amince masa ya neme ta. Idan sun sasanta kansu shi kenan. Sun ji daɗin maganar Abban. Alhaji Idrisa ya sanar da Hajiya Maimunatu, ita ma ta nuna murnarta. Nawwara ta ji labarin zuwan su Nawwar, inda ummanta ta ce ta je ta gaida su don ba wanda ya faɗa mata abin da ke faruwa. Su Auwal ne zaune a falo. Samira ta shigo cikin sallama ta gaishe su cikin faran-faran har suna zolayar juna. Auwal ya yi gyaran murya sannan ya fara jawabi game da abin da ke tafe da su. Jiya ta buɗe baki da ƙarfi ta ce ta maimaita ta ce so kuma. Auwal ya tashi domin ya ba su waje. Bayan fitar shi Nawwar ya ce, Samira, Allah ne ya jarabce ni da son ki, ba ni na ɗora wa kaina ba, wannan kuma ke kika shigo rayuwata. Nawwara, ba zan takura ki so ni ba, amma kuma idan na rasa ki a rayuwata akwai matsala. Samira, mun yi soyayya da ke a lokacin da kike aljana sosai, amma yanzu wannan soyayyar ta rushe. Allah sarki, da ma za ta dawo. Samira, ki zauna ki yi tunani. Idan Nawwar ya dace da rayuwarki ki sanar da ni, idan kuma bai dace ba ki sanar da ni, ga katin namba ta nan. Cikin raunananniyar murya ya ce, Nawwara, kar ki manta ina son ki, ina ƙaunar ki. Ko da ba ki aure ni ba, ba zan taɓa mantawa da ke ba. Yana gama faɗin haka ya fita yana share ƙwalla. Auwal ya ce ka yi haƙuri dokta, komai muƙaddari ne daga Allah. Idan Allah ya sa Nawwara matarka ce, to tabbas ba makawa sai ka aure ta. Idan kuma ba matarka ba ce ba, sai ka fawwala wa Allah lamarinka. Jikin Nawwara ya yi sanyi da jin kalaman Nawwar don ya ba ta tausayi sosai, amma kuma ita zuciyarta ta Yusuf ce don shi take so. Ba za ta iya rabuwa da Yusuf ba. Bayan kwana 2 sai ga Yusuf ya zo gidan su Samira, lokacin kuma Alhaji Idrisa zai shiga gida suka haɗu. Yusuf ya yi mai sallama tare da durƙusawa ƙasa yana gaida Alhaji. Alhaji ya ce ban waye ka ba ɗan samari. Yusuf ya ce dama na zo wajenka ne Abba. To bismillah mu shiga. Har falo suka shiga, Yusuf ya zauna a ƙasa. Alhaji ya ce me ke tafe da kai ne ɗan samari? Nan Yusuf ya faɗa wa Alhaji komai game da shi da kuma abin da ya zo nema. Alhaji ya gamsu da maganganun Yusuf kuma ya yaba da halin shi, ya ce Yusuf, in ta wajena ne babu matsala, sai ka nemi ita Samiran, in kun daidaita kanku shi kenan. Allah ya yi muku albarka. Amin Abba ya faɗa, ya ce na gode sosai. Bayan shiga Abba gida ne ya ce Zainab ta faɗa wa Nawwara tana da baƙo a falo. Nawwara na ji daɗi ya rufe ta sosai, ta sha kwalliya ta feshe jikinta da turare ta shigo.
Cikin falon cikin sallama ya amsa mata yana murmushi, ita ma ta maida mai da martani. A'a Gimbiya, kin ƙaraso. Ta yi murmushi, barka da zuwa habibina, da fatan kana lafiya. Lafiya lau, gaskiya na ji daɗin ganin ki Samira. Allah ko ta faɗa? Eh mana, malami na kenan. Cikin zolaya ya ce, ta yaya ya zama malaminki? Ta kanne ido ɗaya cikin shagwaɓa ta ce, saboda za ka dinga koya min kalaman soyayya. Ka san an ce ustazai sun iya soyayya sosai. Ko ba za ka iya ba ne? Ya yi dariya, ba ki da dama gimbiyata. Soyayya ta yi ƙarfi tsakanin Nawwara da Yusuf har ta kai da ta manta maganar da suka yi da Nawwar. Abbanta ya sa aka kirawo ta, ya ce, mamana, ni kan wa aka tsayar ne a matsayin mijin? Ta rufe fuska alamun jin kunya. Abba, ni Yusuf nake so. Kin tabbata mamana? Eh Abba. Alhaji ya ce ki je ki yi tunani da mamanki tukunna ki nutsu. Ki ga wa ya fi dacewa a rayuwarki. To Abba. Ta fita daga ɗakin tana tunanin maganar Abba. Nawwar ne a kwance a cikin matsanancin wani hali, yau kwana 2 ba shi da lafiya. Amma ya ƙi ya bari a sani. Turo ƙofan da aka yi, yana kwance cikin bargo sai rawar sanyi yake yi. Mami Hafsat ce ta ƙaraso cikin sauri tana cewa, Nawwar, lafiya na ganka a ƙudundune? Zai yi magana sai tari ya sarƙe shi, jini ne yake fita daga bakinsa. Mami ta ruɗe tana, Hamma, me ke damunka? Ka ɓoye ba mu sani ba. Tana ganin kamar numfashin shi ne yana yin sama-sama. Ta saka ƙara. Allah ya so Suleiman bai fita ba. Duk suka shigo har da Mimi. Mami ta ce, Suleiman kusa da shi, ku sa shi a mota mu kai shi asibiti. Mimi sai kuka take yi. Nawwar ya yi wa Mami alamu da hannu ta zo daidai saitin bakin shi. Yana cewa, Mami, ki yafe min, kwana na ya ƙare. Duk sai ta ji shiru. Mami ta saka wani uban ihu, tuni ta suma. Nan aka wuce da Nawwar asibiti da gaggawa. Sulaiman ya kira Auwal ya sanar da shi. Sun amshe shi don ceton rayuwar shi. Mami kuma da Mimi ce ta yayyafa mata ruwa ta tashi tana kuka. Ta ce, Mimi, Nawwar ya rasu ne? Mimi ta ce suna asibiti da Yaya Suleiman. Mami ta ce, maza tashi mu je. A'a Mami, ki kwanta ki huta, zan je. Insha Allah Hamman zai tashi da izinin Ubangiji. Kai Mimu, ba zan iya zama a gida ban san a wane hali Nawwar yake ba. To Mami, tashi mu je. Lokacin da su Mami suka ƙarasa asibiti, sai suka ci karo da Suleiman yana safa da Marwa a cikin asibitin yana jiran fitowar likita. Mami ta ce, Suleiman, ya ake ciki ne? Ya rasu ne ko yana raye? Ya yi saurin cewa, a'a Mami, yana nan da ran shi, addu'a yake buƙata. Suna cikin magana ne Dr. Auwal ya fito, duk suka dumfaro shi. Mami ta ce, Dakta, lafiya? Ya ce, kar ku damu, mun samu kanshi, yanzu haka ma ya samu bacci. Insha Allah zai dawo yadda yake, kar ku damu. Mami ta sauke ajiyar numfashi ta ce, mun gode. Dukkansu suka shiga ɗakin da yake yana kwance. Mimi ta ƙarasa wajen gadon shi ta riƙe hannun shi. Tana, Allah sarki Hammana, a dalilin son Nawwara ka kamu da wannan cuta. Hammana, insha Allahu Nawwara matarka ce, ina ji a jikina. Samira ta zauna a ɗakinta ita da Khadija tana ba ta labarin abin da abbanta ya ce mata. Khadija ta ce, Samira, me kika gano cikin maganar Abba? Na lura Abba yana son namijin da zai riƙe mishi ke sosai kuma da ya ƙaunace ki. Shi yasa ya ce ki je ki yi tunani. Haka ne, in dai wannan ai na samu, tun daga Yusuf yana matuƙar so na. Yauwa Nawwara, ni kam ya zancen maganar Nawwar ne? Nawwara ta ce, ni sam na manta da wani Nawwar ma. Khadija ta kalle ta da kyau ta ce, Samira, in za ki ci tattawa, ni a ganina duk duniyar nan babu mai son ki kamar Nawwar. Shi ya fi dacewa da ya zamo mijinki. Ki kalli fa irin kasadar da ya yi a dalilin son ki. Ya kamata ki zauna ki duba zance na fa. Samira ta yi shiru kamar mai tunani, sai a lokacin ta tuna da katin lambar wayan da ya bata. Ta sauke ajiyar zuciya. Allah dai ya shige mana gaba. Amin, ta faɗa. Cikin mafarkin Samiratu ta ji kamar ana ce mata, Samiratu Nawwara, kar ki da soyayyar Nawwar ya yi miki.
Halarci ke ma ya kamata ki mishi, shi ne masoyinki na asali, mai ƙaunarki, mai tausayinki, kuma shi ne mijin da iyayenki suke son ki aura. Ki daure ki amshi soyayyar shi, don yanzu haka yana cikin wani hali. Ki taimaki Nawwara don Allah. Ta yi saurin buɗe ido tana duba-duba cikin tsoro, ta kudundune tana addu'a. Nawwar zaune a asibiti ya samu sauƙi. Mimu na ba shi abinci a baki tana mai hira yana dariya. Mimu ta ce, "Hamma, don Allah ka daina da damuwa, in Allah ya yarda sai ka auri Anty Samira." Ya yi murmushi ya ce, "Allah ya yarda 'yar ƙanwata." An saka ranar auren Nawwara da Yusuf, sai shirye-shiryen biki ake yi. Abin mamaki kuma sam Nawwara ba ta zumuɗin yin auren Yusuf ɗin yanzu. Hankalinta na kan Nawwar, tana son ta sake ganin shi don ta san halin da yake ciki, saboda tana ta yawan mafarkai. Duk gaba ɗaya ta bi ta rame, biki sai matsowa yake, Nawwar kuma ya warke amma har yanzu yana tunanin Nawwara, kuma gaban shi na yawan faɗuwa, addu'o'i kawai ya sa a gaba. Kamar yau Juma'a ya kama ranar auren Samiratu Nawwara da Yusuf. Wajen ɗaurin aure ya tara mutane da dama, ga ustazai, ango Yusuf sai washe baki yake yi. Yayin da a ɓangaren amarya ji take kamar ta yi hauka saboda baƙin ciki, ji ta ba ta son auren, hankalinta ya karkata kan Nawwar, tana son sa shi a ido kafin a aikata ɗaurin auren nata. Khadija ne ta dafa ta ta ce, "Lafiya Nawwara kike a irin wannan tunani? Tun ɗazu nake miki magana amma hankalinki ya tafi wani wajen daban. Ga shi baki shirya ba kuma kin san ana saukowa daga ɗaurin aure. Abokanan ango wajenki za su zo." Samiratu ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Khadija, kin san Allah, sam ba ni son auren nan, da da yadda zan yi da na warware auren nan." Khadija baki ta saki ta bi ta da kallo cikin mamaki ta ce, "Nawwara, kin san me kike faɗa kuma? Anya kina cikin hankalinki kuwa? Ba fa auren dole aka yi miki ba, ke da kanki kika zaɓi mijin da kanki, ko kin manta ne?" Nawwara ta yi murmushi da bai kai ciki ba ta ce, "Tabbas ni na zaɓi Yusuf don ya zama mijina, amma kuma yanzu sam ba ni son shi. Hankalina ya karkata kan Nawwar, ina son na san halin da yake ciki Khadija." Sai ga hawaye yana gangarowa daga idanunta. "Ni ban san me ke damuna ba. Da na yi tunanin Yusuf shi ya dace da rayuwata, sai daga baya na gane Nawwar shi ne mijin da ya fi dacewa da ni, shi ne mutumin da ya ƙaunace ni tun fil azal, har gida ya biyo ni yana roƙon barar soyayyata a yayin da idon shi cike da hawaye, muryar shi a dashe. Kalma na ƙarshe da ya furta min ya ce, 'Nawwara, ko da baki aure ni ba, ba zan taɓa daina son ki ba har abada." Ta ci gaba da kuka ta ce, "Khadija, sai yanzu na san ina son Nawwar fiye da yadda kike zato, amma ina lokaci ya ƙure, na yi da na sani da ban taɓa yin irin ta ba a rayuwata Khadija." Ta ƙara fashewa da kuka. Khadija na lallashinta tana ba ta haƙuri, da ƙyar ta samu kanta ta shiru har ta shirya. A lokacin kuma abokanan ango da shi angon sun iso har an ɗaura aure. A ɓangaren Nawwar kuwa, tun da aka ɗaura auren Nawwara gaban shi ke faɗuwa, sai addu'o'i yake yi. Dukkansu suna zaune a falo suna hira. Mami da Nawwar da Suleiman da Mimi duk sun sha ado. Mimu ta ce, "Amma na." Ya ce, "Na'am autar mami." "Yau zan maka wani kyauta da na daɗe ina son na yi maka." Ya ce, "Allah ko?" "Eh mana, ko ba ka so ne? Me zai hana ni son kyautar da autar mama za ta yi min?" Sai suka saka dariya. "Yauwa Hammana, shi yasa nake son ka. Amma menene goron albishir ɗina?" Ya ce, "Duk abin da kike so shi zan baki." Ta ce, "Ko menene na tambaya za ka bani?" "Sosai ma kuwa zan baki." "To shi kenan, Allah ya kai mu anjima. Mami, Yaya Suleiman, duk kuna shaida ko?" Suka ce, "Eh, muna shaida mami." Ta ce, "Mimi, yaushe za ki fitar mana da mijinki mu gani?" Cikin shagwaɓa Mimi ta ce, "Kai mami, dududu shekaru nawa nake, amma ko da yake na yi sabon saurayi, very soon za ku gan shi." Suleiman ya ce, "Allah ya shirye ki Mimi, sam ba ki da kunya, a gabanmu kike wannan zancen." Cikin shagwaɓa Mimi ta ce, "Amma kana jin Yaya Suleiman ko? Yi haƙuri, rabu da Suleiman, yana kishi ne. Dan jiya budurwar shi ta ce ba za ta auri mai gemu ba sai ya aske.
Dukkansu suka kwashe da dariya. Ƙarfe 5 na rana inda za a wuce da amarya gidan angonta da ke Kaduna. Bayan iyayenta sun mata nasiha sosai ta yi kukan rabuwa da iyayenta, ji take yi kamar ta gudu. Da Zainab ƙanwarta aka taru da aka taho da Khadija, sai Anty Sauda da ƙanwar babansu. Sun iso Kaduna lafiya inda aka wuce da amarya gidanta da ke Malali. Gidan da aka kai amarya ya ba su mamaki, gida ne tsararre, komai nashi daidai. Amma kuma ba su yi zaton Yusuf yana da kuɗi haka ba saboda ɗan makaranta ne shi. Baƙi an ba su ɗakin da za su kwana, ita kuma amarya tana ɗakinta tsakiyar gadonta sai kuka take ta faman yi, tana baƙin cikin kasancewarta hakan a matsayin matar Yusuf. Mimu ta ce, "Hamma, kai fa muke jira, Suleiman ma ya shirya." Mami ta ce, Ni kam wai ina za ku haka ne?" "Wallahi Mami, wani waje za mu je." Sai ga Hamman ya fito cikin tsadaddiyar shadda wanda Mimu ta ɗinka mishi, sai ƙamshi yake yi, ya fito a filin shi tsaf da shi. Dukkansu sun yaba da kwalliyar shi don ya yi kyau sosai kamar wanda bai da damuwa. Hon ɗin motar da suka ji a waje Auwal ne shi ma ya zo da shi za a tafi. Dukkansu suka fito harabar gidan suka shiga mota suka wuce. Hon suka yi wa mai gadi ya buɗe musu suka shiga cikin gidan. Nawwar mamaki ne ya cika shi. Ina ne nan kuma? Yusuf ne da abokin shi suka ƙaraso cikin murna suka tare su yayin da aka yi musu iso cikin gidan. Mimu ta ce, "Hammana, ka ga wancan ɗakin? To ka shiga, kyautar da na yi maka yana ciki. Don Allah ka isa ga kyautar nan Hammana, kuma ka min alƙawarin za ka karɓi kyautar nan." Ya yi murmushi mai haɗe da mamaki ya ce ya amince. Ya ƙarasa wajen ɗakin gaban shi sai faɗuwa yake. Ya buɗe ɗakin tare da sallama. Nawwara da ke a kan gado ta ji gabanta ya faɗi don ba za ta iya manta muryar nan ba. Idon Nawwar ya sauka a kan abin da ya hango kan gado yana mamaki. Ya ƙarasa wajen ba tare da ta ɗago ba. Ƙirjin shi har rawa yake yi, ita ma haka. Cikin tsoro ya saka hannu ya ɗaga gyalen da ke rufe a fuskar Nawwara. Ɗago kai ta yi suka haɗa ido da Nawwar, kowannensu ya zaro ido waje cikin tsoro. Suka haɗa ido da Nawwar, kowannensu ya zaro ido a waje. Ya yi saurin sakin gyalen tare da miƙewa tsaye yana ja da baya. Ita ma saurin tashi ta tana murza idanuwanta, shin mafarki take yi ko da gaske ne? Har sai da ya isa bakin ƙofa zai fita ya ja birki ya tsaya yayin da zuciyar shi ke harbawa. Ya juyo don ƙara gaskata abin da ya gani. Still dai Nawwaran ce ba wata ba. Ya shiga tunani mai ƙanwarsa take nufi. Tana nufin Samiratu ce kyautar da ta yi mishi? Samira da ta zuba wa Nawwar ido ta kasa magana, ita ma a zuciyarta tunani take, a nata zaton Nawwar abokin mijinta ne Yusuf. Cikin murya sassanya Samiratu ta ce, "Yaya Nawwar." Ya juyo ya duban shi gare ta tare da ƙarasowa wajenta, hawaye na zuba daga idanun shi. Yana mata wani irin shu'umin kallo yayin da ita ma haka. Ta ƙara cewa, "Yaya Nawwar, ka yafe min, na yi kuskuren da ya zame min da na sani na ƙin amsar soyayyarka a lokacin da son Yusuf ya rufe min ido. Ba na ganin kowa sai shi, sai da aka sa mana ranar aure sannan hankalina ya dawo gare ka. Ga shi yau Yusuf shi ne a matsayin mijin da na aura." Ta ƙara fashewa da kuka. Nawwar na jin haka sai wani jiri ya so ya ɗibe shi zai faɗi kenan, ta taho da sauri cikin kiɗima ta tare shi ya zauna a bakin gadon ya dafa kanshi da hannayen shi yana salati. Ya ce, "Samiratu, lokaci ya ƙure, na rasa ki har abada." Ta ce, "Ka yi haƙuri Nawwar, ni ce da wannan kaicon don zuciyata tana tare da kai, ba zan taɓa mantawa ba ni ma." Sai ta fashe.